Masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayin.
Muhammad Yusuf Ladani. Ni ne chairman na wannan guri Tasha Ringin. Alhamdulillah, ba abin za mu ce da Allah sai godiya. Dan gaskiya abubuwan da muke tunani gaskiya kamar ba haka ba. An kare da harkokin kuma gaskiya da alhamdulillah ba abin za mu ce da Allah sai godiya.
Akwai hada-hada.
Ya wala, alhamdulillah akwai hada-hada. Amma gaskiya hada-hadan mu ta bana gaskiya ba ta kai ta bara ba. Gaskiya sosai.
Ba ta kai ta bara ba.
A bara mun kai.
To ya abin yake?
To yanayin rashin kuɗi a hannu. Kuma masu ƙasa sai da kuɗi. To ya za mu yi? Amma alhamdulillah kuma harkoki sun dawo ana yi sosai yanzu.
Masha Allah. To ya yanayin ɓangaren tsadar dabbobi fa, ya za a kwatanta da bara da bana?
Ai abubuwan ba da abincin ne yayi yawa. Shi ne abin da ya sa bana gaskiya sun ninka, sun sake ninka su kansu da kawo akan bara. In ka alhamdulillah ba abin da muke da Allah sai godiya.
To ya farashin su yake a wannan? Akwai sauƙi ne ko akwai bambanci da sauran kasuwanni? Wani albishir za a yi wa masu siya?
A wallahi alhamdulillah, duk lokacin da suka zo suna ce mana ai inda suke zuwa nan ya fi can guraren sauƙi. Haka suke, mu kuma daɗi muke ji. Za ki samu da san miliyan 2, miliyan 3, miliyan 1 dubu 500, 800, 500 ɗan daidai gwargwado yadda dai wanda ƙarfin mutum yake. Ya hawan hawa kenan.
Kamar tsawon wane lokaci ka ɗauka kana wannan shugabanci?
Gaskiya na kai kamar wajen shekara kusan 15. Eh.
To wane ci gaba aka samu a
A alhamdulillah an samu cigaba don kasuwar da ƴar kaɗan ce ba ta da yawa, kuma yanzu ga Allah ya faɗaɗa gurin, ya albarkaci gurin daga nan har can duk ita ce. Kin kawo mun gode Allah ko?
Gaskiya.
Yauwa, alhamdulillah.
To ɓangaren ƙalubale fa, me ake fama da shi?
A ɓangaren, sorry da Allah. Abubuwa ne ga su nan barkatai gaskiya, akwai wasu da daɗi, wasu ba daɗi, wasu daɗi, wasu ba daɗi, sai dai haƙuri kawai kuma mu gode Allah.
To akwai wani tallafi da kuke buƙata musamman ga hukumomi?
Tallafin ma? To bare shi Allah mutum a zamanin da ake ciki a ce za a tallafa mai ya ce ba su daman ba shi ne da shi ba.
Gaskiya ne.
To ai sai godiya, Allah ya ba mu ikon da za a tallafa mana. Allah ya ba su ikon kuma za su taimaka mana.
Kamar me da me kuke buƙatar tallafi?
Tallafin? A tallafin da muke so na kirki ne sosai. Za mu samu, da za mu samu ci gaba a ce ai gwamnati ma ta saya mana wannan kasuwar ma saboda domin ta yi mana kamar ga gidaje a kusa da mu, ga kin ga ta mana. Ko ya ce gwamnati ta shigo ta taimaka mana, wallahi sai mu ƙara godiya sosai. Eh, alhamdulillah.
To ranka ya daɗe, wane fata kake da shi musamman ga su kansu abokan ciniki?
Gaskiya muna ta addu'a akan Allah ya ƙara hore mana su ma ya ƙara hore musu.
Wannan amini na ne fa sosai.
Allah ya kawo mana ci gaba yanda ya kamata mai amfani mai albarka. Insha Allah.
Idan mutum yana so kamar zai siyi saniya ko wani nau'in dabba ko raƙumi da kuke siyarwa a wannan kasuwa, ya zai ya same ku, kuma wane tabbaci za ku ba shi game da lafiya da kuma ingancin?
Insha Allahu za mu ba shi tabbas mai kyau domin so muke mu samu ci gaba, muka ce mun ba shi mara lafiya, kin ga ai wani zai kuka da mu. Duk mutumin da ya zo nan gun so muke ya ji daɗi ya sake dawowa. Ba ma son abin za mu ce wa mutum kake sarrafa. Alhamdulillah.
To ya ɓangaren kamar address da lambar waya?
Eh, akwai lambar waya. 00 65 25 31 36. Saƙo na ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka kuma wannan gidan rediyo Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Alhamdulillah.
To game da aikace-aikacen da kuke ga mai son saniya ko a mai aikace-aikace, sai ka faɗa da bakinka da kuma suna kasuwar ku.
Muna da ma'aikata wanda ko mutum yana son mu bashi mai aiki muna bashi insha Allah, kuma za a yi masa lafiya, a gama masa lafiya insha Allah.
Kamar in ya siyi dabba ɓangaren gyara ya
Eh, ɓangaren gyara ba? Eh, in mutum yana buƙata za mu bashi, kuma ga number waya nan an ba ku. Za ku iya bayarwa wanda zai buƙata sai a zo a ci a bashi ya tafi a gyara masa.
Kuna nan a
Tisha mai 'yan awaki Ring Road.
Mun gode sosai.
Eh, insha Allah.